Ta duk rantsi yana tare da me? Wato a duk rantsi akwai sauƙi da zai biyo baya. Sai Allah ya ce sai muka mayan masa da ahalinsa baki ɗaya. Malamai suka ce ahalin ma 'ya'yan da suka mutu, Allah ya ce aka ce raya su Allah ya yi, suka dawo da ransu. Da kwacan-kwacin su aka ƙara masa. Yanzu bayan ya warke, dukiyarsa ya dawo, komai da komai ya dawo. Yanzu me ya rage? Saura alwashin da ya yi na bulala nawa? Ka san lokacin da kake cikin fushi, ka ce za ka yi abu, in ka huce to abin yana damun ka kuma wajen yi shi. Ko kuwa? Ai kaman kai ne zaka ce za ka mata ka bulala ɗari. Shikenan bayan ka wuce kuma ka koma gida kaga ta sa ma ruwan zafi ka yi wanka. Sannan kuma ga wani dafaffen indomi a gefe ta maka. Ka ja girkin da malam, ka kuma fanka da hura ka. A'a, kuma kaga ta ci wani uban kwalliya. Ta sawo wato ainihin kallabin ya kalli me? Ya kalli gabas. Ƙarshe sai ka daina kana nema kuma ka manta da alwashin da kai. In ka tuna kuma za ka riƙa jin nauyin ne ka zartar da wannan alwashin. Shi ma yanzu bayan duk wa'innan ni'imar da Allah ya masa ya dawo, yanzu ya tuna da kuma alwashin da yi, kuma annabin Allah ne. Yana duba ya duba ya duba ya sai ga aya Allah ya ce masa wa khuz bi yadika digsa, sai Allah ya ce fadrib bihi wala tahnas inna wajadnahu Sabira. Duba yadda Allah ya kwatanta annabi Dawud a Ayyuba, mun same shi mutum ne mai haƙurin gaske. Ni'mal abd, Allah ce madalla da irin wayannan bayi. Innahu awwab, mutum ne mai yawan koma zuwa ga Allah. Allah ya ce to yanzu dai kayi alwashin zaka mata bulala ɗari. Allah ya ce kar ka sake ka karya alwashin. Wa khuz bi yadika diksan, aka ce ya ɗauki abin bugun da hannunsa. Aka ce abin da ya kamata ka yi, saukin da Allah ya maka, ka haɗa bulala guda 100 gaba ɗaya a waje ɗaya. Idan ka haɗa sai ka tamke kamar tsintsiya, sai ka buga ɗaya, to a matsayin ɗari ke. Shi da Allah ya ce wadrib bihi wala tahnas, buga kar ka sake ka bata ruwanka. Wannan jarabawa ce wanda idan ka duba annabawan Allah sun same shi. Kuma daga ƙarshe kaga bayan yayi imani da Allah ya bashi, kuma Allah ya dame da abinsa fiye ma da yadda ya samu mai a da. Haka nan idan kun koma irin su Annabi Yusuf alaihi salam, ya yi taso cikin ‘yan uwansa daga hasada, daga hasada, hasada ta kai shi ga fadawa rijiya, hasada ta kai shi kuma aka sake mai, aka kashe kai shi je yayi bauta ya zama da, aka je aka sake kai shi ya shiga prison. ‘Yan uwansa suka masa hasada suka ce za mu jefa shi a rijiya mu huta tunda mahaifinmu ya fi son shi sama da mu. Ana cikin haka sai suka kama hanya suka je suka jefa shi a rijiya. Ƙarshe da Allah madaukakin sarki ne ya daga Annabi Yusuf, ka san an ce hasada ga mai rabo menene? Idan Allah ya nufin ɗaukaka ka sai ya jefa ma jarabawa. Jarabawa na farko da Annabi Yusuf ya fara haɗuwa da shi shine jefa shi a rijiya. Bayan an jefa shi a rijiya, bayan ya fito kuma aka ɗauke shi aka je aka sayar da shi a matsayin bawa. Bayan kuma an sayar da shi a matsayin bawa ya yi bauta. Duk nan fa manufar guda ɗaya ne, akwai inda Allah yake so ya kai shi. Matsayi biyu Allah yake so ya bashi. Ya bashi annabta kuma ya zama ministan ƙasa baki ɗaya. Yana shiga kuma sai shikenan kuma daga ƙarshe sai Allah ya ce kuma ibtila'i na matan wa matan mai gidansa Zulaiha. Matan mai gidansa Zulaiha ta neme shi a matsayin ya zina da ita. Ƙarshe sai ya ƙi. Ko ta ce qalat haita laka, ko ya ce qala ma'azallah inna mai rabbi yake cewa inna rabbi akrimi maswa innahu la yuflihu zalim. Tace inna ya ce a'udhu billahi, mai gidana ya karrama ni sannan in ci amanansa, ba zai yi ba. Shine sai Allah ce fastabaqa al-baba ko wa qaddat qamisuhu min duburi fa alfa ya sayyidaha ladal bab. Daga ƙarshe da yake tana son shi sosai, da suka je bayan ta keta rigar shi ta baya ta je ƙofa, an je ƙofa sai ga mai gida kuma a bakin ƙofa. Sai ta ce masa ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an mi illa an yusjana. Da kanta ta ba da hukuncin da za masa. Me yasa bata ce a kashe shi ba? Saboda tana son shi. Ta ce a kai shi prison ko. Daga nan ko sai ya kai prison da shi.
Ya je ya zauna a prison, kuma da ya zauna a prison ya ta da'awa. Bayan ya fito daga prison sai Allah ya mai da shi mai sai zama minista. Haka Allah yake al'amuransa. Ku duba matakalan da ya hau. Ku duba matakalan da ya hau kafin ya samu ya zama wancan abu. To idan Allah yana nufin ɗaukar, shi yasa Imamu Suyuti, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin littafinsa Al-Itqan fil Ulumil Qur'an, can ƙarshen suratul Nas, da ya gama kawo bayani akan suratul Nas, sai ya kirfi da wata baiti, sai ce wa iza arada Allahu nashra fadilatan uyat ataha la halis al hasumi. Sai ce walau lashti'alan nari fi ma jawarat ma kana yu'rafu ilmi arfil fumi. Allah mala ya ce idan Allah madaukakin sarki ya nufin daga darajar wani bawa, to sai ya ɗauki wannan darajar sai ya dora ta a bakin mahasaransa, sai ta ma hasara ita kuma kullum kulli, saboda aga an kifar da kai, an ga an kai ka ƙasa. Yace kamar misalin turaren wuta ne, ko wanda yake na itacen wanda yake in kunna mai wuta za ga ya ba da ne. Amma idan ka kunna mai wuta, idan ya ji zafi, me yake bayarwa? Kamshi ko? To haka nan kai ma idan wani ya maka hasada ka ji zafi, sai baka ɗaukaka. To jarabawan da Annabi Yusuf ya samu sai zama ministan kasa baki. Idan muka koma zuwa ga kuma tarihin na Maryamu alaiha salam, ita ce uwarwa Annabi Musa Isa alaihi salam. Kun ga ai tarihi yadda ya zo mana, ai cewa aka yi abida ce, mai yawan bauta ce, bayan mahaifiyarta ta yi alwashin cewa Allah ya bata ɗa namiji ya zama to mai bauta ma Allah. Amma sai Allah ya bata mai mace. Ta ce qalat inni wada'tuha bi unsa Allahu a'lamu bima wada'at wa laysa az-zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Tace ya Allah, na roƙe ka gaban mace namiji, amma kuma na ga mace na ayyuka. Allah ya ce na san abin da kika yi. Tace to Allah, tunda abin haka ne, ka mun jarabawa, to na gode, ni na sa mata suna Maryamu. Aka ce ma'anan Maryamu ita ce al'abida, mai yawan bautan Allah. Aka ce ta kai ta Baitul Maqdis, ta ba da ita sadaukarwa ga Baitul Maqdis, ta zama to mai hidima ga gidan, wato ainihin ɗakin Allah. To ita kuma Nana Maryamu lokacin da ta taso, ta tirenu a hannun wane ne? Annabi Zakariya alaihi salam. A hannun Annabi Zakariya ta samu training, ta ci gaba da bautan Allah. Aka ce takan keɓe kanta a mihrab, ba ruwanta da kowa. Aka ce har sai da ta kasance cewa ba ta marmarin mai auren wani namiji, ba ta marmarin wani namiji saboda tsabagen bauta irin da na Maryam. Shine yanzu wanda kake ganin waɗannan kiristocin, sai ka gansu sun aka ji an ce mata, me ake kiransu ne wanda ba su auren nan? Sai a ce wasu ba sa ne eh non ko non. Wai ita ma ta zama irin na Maryam. Wai ita ma ba ta ne, saboda haka ba su aure, shikenan sai su ta harkokinsu. To ita ma ta ci gaba da wannan lokaci da Allah maɗaukakin sarki ya ga Nana Maryamu tana matsayin mumina, ta kai darajar siddiƙa, sai jarabawa ya biyo baya. Dan ka san siddiƙi, bayan siddiƙi sai annabi a matsayi. Ina fata an gane. Bayan siddiƙi sai Allah ya ce, ai sai sa Allah ya ce mata wa ummuhu min siddiqa. Haka Allah ya kira ta, ita kadai ta samu wannan shi. Mahaifiyar Annabi Musa, Annabi Isa, siddiqa ce. To daga nan ne lokacin da ta gafi, bayan ta dawo gida, sai ta kama hanya ta fita. Me yasa ta fita? Malamai suka ce haila ne kama. Sai ta fita domin ta keɓe kanta saboda ta kasance tana haila. Tana fita sai ga jarabawan Allah ya biyo baya, bayan ta kai matsayin imanin ta kai. Sai na ce ku imanin ka na garuwa, jarabawan ka na mi ina ƙara garuwa. To bayan ta kai wannan matsayi, abin da ya biyo baya sai Allah madaukakin sarki sai ya turo mata mala'ika Jibril. Yana turo mata mala'ika Jibril, tana cikin, wato aka ce shiga can cikin wani wuri wanda ta san ba wani mutumin da ya sai zo ta keɓanta kanta ita kadai. Tana cikin wannan hali kawai sai ta ga mutum ya shigo mata fab ɗaya. Tana ganin shi ta ga ashe gashi nan mutum ne namiji kuma da sura mai kyau. Sai ta ce qalat inni a'udhu minka in kunta a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Tace ina neman tsari daga Ubangiji mai rahama idan kai ka kasance mai tsoron Allah. In kai nufin sa'a ma Allah ne, to ina mai neman tsari daga Allah daga gare ka. Sai ce qala inna ma ala Rasul rabbiki li ahaba laki mi gulaman zakiya. Ni fa ba kowa ba ne, ni dan aikin ubangijinki ne domin in baki da wanda yake mi tsarkakeke. Ta ce a'a, ya aka yi ni? Kala anna yakunu li gulam wa lam yamsasni bashar kuma wa lam aku bagiya. Ya aka yi zan samu ɗaya bayan kuma wato ainihin namiji bai taɓa shafa shafa kuma ni ba karo ba ce, ya aka yi ya za ya samu da? Ta kala kazalika qala rabbika huwa alayhi ay. Haka ubangijin ki ya fara, kuma wannan mai sauƙi ne a wajen shi, a wajen Allah madaukakin sarki ya samu miki da da ba tare da wawa ba tare da uba ba. To ana cikin haka shikenan sai shi mala'ikin sai huri aka ce a jikin gefen riganta. Shikenan sai ta ɗauki cikin wa Annabi Isa alaihi salatu wasallam. To daga nan ne sai Allah ya ce fa aja'a al maqadu ila jiz'in nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Da ta ga naƙuda ya kama ta yanzu za ta haihu. Shikenan ta ce ka ina ma dai wannan abin da ya same ni bai same ni, ina ma da wannan ita ke cewa ina ma da na mutu na zaman cewa wadda aka mantar da ita abin mancewa. Sai ya ce fanada ha mimmi min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbiki tahtaki sariya wa huzzi ilayya bi dhizin naklako yusaqit alayki rutuban janiya. Ana cikin haka sai Allah sai aka ce sai ta ji kira daga ƙarƙashin ta. Malamai tafsiri sun yi saɓani akan waye kira ta. Wasu malamai sai suka ce a mala'ika Jibril ne ci gaba da bata haƙuri. Aka ce wasu malamai suka ce a'a, ai idan kuka duba wajen da Allah ya magana cewa aka yi wana da hamin tahtiha, daga ƙarƙashinta. Ka san ko ƙarƙashinta al'aura ne. Sai suka ce bai yiwa mala'ika ya kira na nan Maryam ta ƙarƙashinta. Aka ce Annabi Isa ne da kanshi yana cikin cikin da ya kira ta, ce mata katta yi bakin ciki. Ana cikin haka bayan ta haife shi ya ci gaba da ba ta haƙuri, sai ki tafa in ma tara yanna ahadan min al-bashari faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Shikenan sai ya ce idan kin tafi cikin mutane bayan kin samu kayan itatuwan nan kin cikin samu hutawa, ki kama hanya ki tafi gida. Kina tafiya duk mutumin da ya magana akan ce aka kika same ni, ki ce yau bana magana, wanda kuke magana ya aka yi na same shi zai ba ku labari. Fa hamalatu ko ke ta kama ta ɗauki ɗanta jaririnta ta nufiwa ta nufi garin da shi. Tana nufa garin da shi kawai sai ga Yahudawa. Kun san Yahudawa su ne sharrin bariya. Daga nan suka fara kulla makircinsu duk inda suke a duniya, kuma wannan halin su ne wallahi. Sai suka zo suka mamaye ta da mutan gari baki ɗaya. He, ya aka kin samu wannan da? Ya ukta Haruna ma kana ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ko sai Allah sai ta ce fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. A suka ce ya ukta Haruna, ya ke yarwa Annabi Haruna, mahaifinki ba mutum banza na ba ne, sannan mahaifinki ba karuwa bace. To ya aka ke kika zo da abin da yake na ban mamaki? Fa asharat ilai, sai ta yi nuni ga dan nata. Tana nuni gare shi sai daga kai sai kalle sai ce qala inni Abdullahi atani alkitab. Ni fa bawan Allah ne, Allah ya bani ma littafi amma da kyau. Yana fatin mangoyo ya ce inni Abdullahi atani alkitab, Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabi ne, ku gane. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu bi hayya, kuma ni ya sanya ni mai albarka ne ni inda naje. Wa awsani bis sala, ya bani wasici da yin sallah da zakka duk muddan ina raye. Awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni bi jabbaran shaqiyya, kuma na kasance mai biyayya ne ga mahaifiyata da iyayena, bai sanya ni a matsayin jabbari ba kuma shaqi. A'a, ana ganin haka shikenan yanzu kuma an katsa bakin masu tsegumi. Yanzu an raba bakin masu tsegumi. Daga nan wasu suka yadda da wannan barrantar wanda Annabi Isa ya ma uwarsa. Su kuma Yahuda har ila yaumina haza ba su yadda da wannan barrantarwa ba. Kun ga dai jarabawan da ya same ta.
Amma kuma bayan jarabawa ya same ta na ɗaukan cikin, ai ta yi tunanin cewa wannan jarabawan da ina ma dai bai same ta ba, amma kuma sai aka ce alheri zai zama miki. To amma har yau Yahudawa suna kallon na Maryamu a matsayin karo. Kuma shi yasa Allah madaukakin sarki ya tsarkake ta, ya ba da labari cewa Maryamu ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakna fiha min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Ya karyata Yahudawa. Amma har yau suna kallon wa Nana Maryamu a matsayin karuwa, suna kallon Annabi Isa a matsayin dan shege. Amma abin da zai baka mamaki da irin wannan matsalar, mu da muke ɗaukan Annabi Isa a matsayin da kuma annabi, mu musulmai, ya kamata a cikin Yahudawa da musulmai suwa Kiristoci ya kamata su fi girmamawa? Musulmai da suka riƙe wa Annabi Isa a matsayin annabi bawan Allah, kuma ba su yadda da faɗin cewa Annabi Isa dan shege ba, ba su yadda da faɗin cewa na Maryam wa karuwa ce. Amma kuma za ka ga yau Kiristoci sun fara kai da wa Yahudawa su yaƙi wa musulmai saboda rashin wayo. To yanzu bayan jarabawa ya samu, sai gashi ɗaukaka ya same ta, ɗanta ya zama wa annabi. To haka Allah yake al'amuransa. Shi yasa a hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk mutumin da Allah ya jarrabe shi a ahalinsa, kana da ɗa, Allah ya ɗauki ɗan ran ɗan naka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga ai jarabawa ne mai girman gaske, kuma abin da ka fi so kake so ne a rayuwarka sosai Allah ya raba ka da shi. Domin ai Allah ya gaya mana abin da yake mafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam bayan dukiya sai me? Sai da. Dan Allah ya ce zuyyana lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i, sai ce wal banina ko sai ce wal qanadir. Kai aka ce ma ai dukiyan ma ba mata zuwa ma, dan ya ma fi zuwa a matsayin abin soyuwa. Sai ce an zayyana ma dan adam san mata, sannan aka ce wal banina wa banina, da san kuma me? Da san yaya. To yanzu abin da kake so sai Allah ya raba ka da shi. Annabi ya ce duk mutumin da ɗansa ya mutu, Annabi ya ce ana turo mala'ika ya zo ƙofar gidan ya tsaya. Ma'ana ƙofar da ake zuwa ana ta'aziyya, Allah zai ce mala'ikun ku je ku ji mai bawa na ya faɗa a lokacin da ake masa ta'aziyya. Jama'a ku kiyaye bakin ku lokacin da ake muku ta'aziyya, ku riƙa faɗin magana mai kyau. Idan mala'iku suka yi sa'a a lokacin da wani zai ce a shiga ta malai ya haƙuri, ashe ɗanka ya rasu, sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya fi musan shi, shi ya shiga yansa, shi ya ba mu kuma shi ne ya amsa. Suna komawa suna kai ma Allah rahoto, sai Allah ya tambaye sai ce me bawa na, sai ya ce, sai su ce mun je mun ji ana masa ta'aziyya yana cewa alhamdulillah. Sai Allah ya ce to ku je cikin gidan aljanna ku buɗa masa fili, ku gina masa gida mai suna alhamdulillah. Menene sakamakon samun gida mai suna alhamdulillah? Sakamakon cin jarabawa. Yanzu da an zo an ce maka to ya ɗanka, Allah shi Allah ya masa rasuwa, ya haƙuri, ka ce sai haƙuri sai ma'aiki, wato kai baka da haƙuri ke ko ba ka suke ba? Haka suke yi wallahi. Yan bidiyoyi sun koya wa mutanen mu irin wannan shiriri ta wa wace waya haƙuri, waya haƙuri sai annabi. It means shi bai da haƙuri. Eh, bai da haƙuri. Ai kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Waya haƙuri sai ma'aiki. Za a kira sallah. To yanzu dai muna magana wanda ya kamata mu ƙara kawo misali da shi wanda za ku gane jarabawa in Allah ya jarabe ka alheri Allah ya nufi ka da shi. Bari mu ɗauko sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah al-Muhaddis. Idan aka ce Abu Hurairah, za ka samu wannan shahararren sahabi ne, kowa ya san shi, wanda yake karatu da wanda ma bai karatu ya san wa, ya san Abu Hurairah, dan yana yawan da ana Abi Hurairah radiyallahu anhu. To bari ku ji shi kuma kafin ya samu irin wannan matsayin da kuke ji ana magana, shi ne ya samu jarabawa ubangijinsa. Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, ya musulunta. Bayan ya musulunta ya kasance yana lizimtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kowane yaushe aka ce ko sana'a kuma bai shi ma fa yana tare da irin sa ashabu sufa, sai abin da aka ci a gidan Annabi ake san masa, ko wani sahabi ya san masa. Kullun yana tare da Annabi. Aka ce Abu Hurairah sai ne koma ya je mi saboda yunwa.
Aka ce wani lokaci yana zaune a cikin masallaci, sai a gan shi sai a ɗauka koma ya hauka ne. Amma sai ce ba hauka ba ne, amma ko yunwa ce ko da jarabawar rayuwa. Wanda yake a duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ana maganan wanda ya ruwaito hadisai mafi yawa, shine fa number 1. Babu wani wanda ya ruwaito hadisi sama da Abu Hurairah. To amma daga cikin jarabawan da ya samu wajen lizimtan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya samu jarabawa ta fuskacin mahaifiyarsa a lokacin tana kafira, bata musulunta ba. Ta ya ce ma mahaifiyarsa ki musulunta, ta ce ba zan musulunta ba. Har ta faɗa masa magana mai zafi, ta faɗi magana mai kaushi akan Annabi Muhammad sallallahu. Abu Hurairah ya fuskanto manzon Allah yana kuka, yana kuka, yana zub da hawaye. Annabi ya ce lafiya Abu Hurairah, me yasa ka kuka? Ya ce ya Rasulullahi, na ce mahaifiyarta ta musulunta, ta ki musulunta, har ma ta faɗi wani magana mai zafi akan ka wanda kuma shi ne ya sa. Sai ce ya Rasulullahi, ina roƙon ka taimaka kai addu'a Allah ya shirye ta ta musulunta. Annabi sai ya daga hannu ya ce Allah ya Allah, ka shirye da mahaifiyar Abu Hurairah, ka shirye da ita. Ya ce annabi na gama addu'ar ne ya tafi gida, kawai sai ni ji na ji tana wanka, ashe wankan shiga musulunci take. Ina shiga kawai ta ce ai ta musulunta. Ta ce alhamdulillah, ya gode ma Allah madaukakin sarki. Daga cikin irin musibar da ya shiga a rayuwarsa, ya ce ya kasance saboda tsananin jarabawa, ya ce a bakin hanya yake zuwa. Ya ce wayan da yake shine kadda a ce da ya ba mai roƙo, amma dai shi ba roƙo yake. Ya ce zama nake a bakin hanya, in na ga sahabban manzon Allah sun zo wucewa, sai in ce masa da Allah akwai wanda yake da wani ilimi da ban sani ba dangane da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in je gidan shi da Allah ya taimaka min. Ka san dai in an je gida dai akwai dai abin da za a kawo ko akwai ɗan ruwa kuma akwai ɗabi, kuma sahabban da Allah ya ba da shaidar su cewa me wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wasu akan su koda suna da buƙata. Yace Abubakar ya zo wuce na mishi wannan bayanin, shi bai fahimce ni ba, ya ce babu. Umar ma ya zo wuce ya ce babu, ba wani labarin wani hadisi. Yace ina cikin zamana sai ga Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana lura da lisanin hal, yanayin ka yake ganewa, ya gane kana da matsala. Yana tahowa sai ga Abu Hurairah, ya ce Annabi Abu Hurairah ya ce Annabi yana kallo na ya gane ina ji, amma fa duk sauran ba su gane ba. Ya ce Abu Hurairah zo, sai ya zo, sunan shi Abdurrahman bin Sakar, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Ya taso sai ya kamo hanyar, sai ya ce zo mu tafi. Ya ce muka shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kawo nono. Na ɗauka Annabi zai ce to sha, sai ce ɗauka ka kai ma ahli sufa. To ta dai ko ta koma kenan. Aka kira ahli sufa, aka Annabi ce ku sha. Duka yawan su ɗin nan kowa aka bashi ya sha, wanda ya sha, kowa duk wanda ya kafa kai ya wuce. Abu Hurairah ne ce da za a da ta kallon sa ko ne zai rabu. Yace kowa ya sha, kowa ya sha, kowa ya sha, kowa ya sha. Yace kaf sai da kowa ya zagaya wurin nan kuma ya rabu. Sai Annabi ya ce je ka anso, sai je anso. Yace ina ansuwa sai na kalli fuskar manzo Allah, sai na ga yayin murmushi. Kun san kuma Annabi ya ce Annabi in yi murmushi kai ka ce faran wata ne ke haska, saboda annuri da ke fuskansa. Bai taba kirkicewa dariya ba, amma ko da yaushe cikin fara'a yake. Ana son haka daga cikin sunnan Annabi ne. Aka ce walau ka haɗu da ɗan uwanka ka sake masa fuska, yana daga cikin sadaka. Ba ya ka haɗu da shi ka ringa murtuke masa, ko da kana da damuwa ka koyi damuwa, tunda ya zo zai gaisa da kai ka sake masa fuska. Annabi sai ya masa dariya, sai Annabi ya ce saura ni da kai. Ya ce ƙwarai ya Rasulullah. Ya ce sha. Ya ce sai na kafa kai na dinga gwangwala, idan na sha sai in kamar zan aje, sai Annabi ce ƙara, sai in ƙara, in kamar zan aje sai ce ƙara, sai in ƙara. Ya ce sai da Annabi ya bai gushe ba yana cewa ƙara, ko dai ya ƙare ko ya ragu, Annabi bai damu ba. Wannan shi ne manzon Allah. Sai da ya kai matsayin da Annabi ya ce in ƙara, na ce ba sauran masaka tsinki a ciki na. Sai Annabi ya ce to ba na in sha, shi ma sai aka bashi sai ya sha. Amma da irin jarabawa wannan da ya samu da fitinan da ya samu a rayuwarsa, ƙarshe sai da ya zama to ya fi kowa rawaito hadisi daga wajen Annabi Muhammad. Sai kaga kowane littafi ka buɗe zai wuya ka buɗe ƙarfe ga gance Abu Huraira ya ci, Abu Huraira ya ci. Jama'a gano wannan abin da kyau. Daga cikin abin da kuma zan rufe da shi na ƙarshe ko na kusan na ƙarshe shine, idan Allah ya nufe ka jarabawa, akwai wani abin da Allah zai raba ka da shi, ba wai dan baya son ka ba, zai kawo maka wanda ya fi shi alheri. Akwai kuma abin da zaka nema a wajen Allah, Allah ya hana ka saboda ba alheri ba ne a gare ka. Fa asa an tuhibbu shay'a Wa huwa sharrun lakum fa asa an takrahu shay'an. Akwai abin da zaka ki shi amma alheri ne, akwai abin da kuma zaka so shi sharri ne, kai baka sani ba, sai Allah ya hana ka. Akwai wani bawan Allah da wasu malaman tarihi suka kawo shi saboda su buga misali dangane da abin da ya shafi mutane su gane in Allah ya jarrabe su baya nufin su da mugun abu. Abin da suka kawo suka ce wani bawan Allah ne suna cikin jirgin ruwa sai aka yi hadari. Ana cikin hadari sai kowa ya hallaka, shi kada ya tsira. Yace sai ruwa ta harba da shi wani dajin da ba gida gaba ba gida mai baya. Yace sai ya gan shi tsundun a cikin daji. Yace haka ne ta rayuwa na cikin dajin tsawon lokaci. Me nake ci? Kayan itatuwa. Sai in je in farauta in kamo zomo in ga menene zo in gasa in ci. Yace sai ya zama kawai rayuwar daji yake kawai. Yace sai wata rana saboda ina da dan matsalan wajen kwanciya sai na dan hada dan gado na, sai na dan kukkulla na hada ina dan hawa ina kwanciya. Da ƙyar na samu wata tukunya na zo ina dafa abinci na. Wata rana zo na kamo naman daji na sa a cikin tukunya ina dafawa. Ina cikin dafawa, me zai faru? Shikenan kawai sai na tafi in je in dawo kafin abin ya mai ya dahu. Ashe wuta ta ci ta kama har ta kama inda nake kwanciya. Ta ci ta ci ta cinye. Ina dawowa sai daga inda nake kwanciya ta gode ya gode kuma da irin na hada wannan abu. Yana dawowa kawai sai ce kai, wai Allah me yasa da kake ba haka ne? Allah me yasa da kake ba haka ne? Ni ba za ya me na maka ne Allah? Ka sa akwai mutane da suke haka. Allah me na an je hona a cikin wala shigo cikin wannan daji ba wanda ya zo ce ni ga shiga shiga abinci babu. Dai wajen da yake kwanciya ba za a bar ba. Yace yana cikin musibar da sai hango wata jirgin ruwa na tahowa tana tunkaro inda yake. Sai yana kallon abin mamaki. Sai ga ta tunkaro har aka zo bakin gaba ya ga mutane sun sako suna dube dube. Sai ce suna cikin dube dube sai suka hango ni. Suka ce a'a, sai suka ce ga wani can mu je mu sami shi. Ashe irin jirgin masu ceto ne. Sai suka zo suka same suka ce zo mu tafi, dama mun zo dudduba, dama mun ji an ce ai hadari muke so mu zo mu dudduba, akwai sauran masu wayo mu taimake su mu kai su gida. Ya ce a ni yanzu ba ma tukuna ku tafi, ya aka yi ku ganin nan? Daga ce abin da ya sa ma gane ma hango hayaki na tashi ne. Ya ce ban gane ba. Ya ce mun hango hayaki na tashi ne, muka ce yadda aka yi akwai mutum a wajen da bai yi wa hayaki ya tashi ba tare da mutum ne ya hura shi ba. Ya ce oke, da ba abin da Allah yake nufi gine ko da wajen kwanciya. Sai ce he kama duk da haka Allah bai fushi ba. Allah bai fushi ba. Allah madaukakin sarki, inna Allah madaukakin sarki mai yawan rahama ne. Ko yana da yalwar rahama, yana da yalwar tausayi. Ko mai ka masa Allah yana yafe maka. Kuma Allah ya san manufanka akan haka. Wanda zan kawo na ƙarshe wanda zai rufe mana maudu'in mu gaba ɗaya shine wani ɗalibi wanda yake mai la tahzan wa tasab lil hayat ya kawo a cikin littafinsa saboda mutane su faɗa ko akan jarabawa ta rayuwa. Yace shi ɗalibi ne ya je Jami'atul Azhar ta Misra. Yace ina rayuwa a cikin Jami'atul Azhar, amma Allah ya jarrabe ni ƙarshe abin da nake da shi na tattalin wato abubuwan da nake da shi na abinci ya ƙare. Kuma ban da kowa, ba uwa ba uba ba kowanne dan uwa a can. Yace haka nake ne na rasa yadda zan yi, sai da na kwana uku ban ci ba, ruwa kawai nake sha. Yace haka kuma nake zuwa majalisin malamin ban taɓa gaya ma kowa damuwa na ba. Haka zan zauna a yi ta karatu, a yi ta shan karatu, a yi ta shan karatu, ina ganewa ban ganewa tsawo. Yace wata rana na gaji ne na ce ka ni wallahi majalisin nan ma dai gwara dai fa in je in nemi abin da zan ci tukunna, dan karatun nan ba zan ci gaba da ganewa ban dai na jin yunwa. Sai ce sai na kama hanya sai na tafi wani gida. Ina tafiya gidan, ina tafiya gidan, ina tafiya wani hanya, wani lungu nake bi ko zan ga inda zan samu wani abu ko wani zai taimaka min. Yace ina ta tafiya ko na shiga wani lungu, ina shiga lungu ko ashe lungun ko ina yake kai ni, ko ashe cikin gidan mutane yake kai ni. Ko ina shiga ko sai na ganna a cikin gidan mutane. Na yi sa'a ba kowa a gidan. Ina shiga kuma ashe kofan da ya kai ni ƙofar store ɗin abinci ne. Ina leƙa sai na ga abinci kala kala, na ce kai ga abubuwa ga waye ga waye. Sai ya ce sai na shiga saboda yunwa nake ji sosai. Sai ka ce gidansu ya shiga ko ya haɗa kayan abinci ya samu waje ya zauna. Bai ba tsoro ba a zo a gaishe. Ya ce bayan na haɗa kayan abincin na zauna, na sa cokali zan kai bakina, sai na tuna da wani tunani, na ce ka neman ilimi ba na zo yi, wannan abin ba nawa ba ne. In ɗauki abin da ba nawa ban amfani da shi yana shafa albarka ilimi. Ƙarshe sai ilimi na yaƙin albarka. Sai ce haka na haƙura da abincin, na tashi na mai da su inda suke ne sadaf sadaf, na fita gidan na koma majalisi na ci gaba da zama ana karatu. Ya ce ban taɓa gaya ma kowa damuwa na ba.
Sai Ubangiji na shi ya fi kowa sani. Ya ce ana cikin zaman nan, mene yake faruwa? Sai ga wata mata ta zo ta kira malamin, suna ta magana, ban san me suke cewa, me ake cewa. Bayan ya dawo sai malamin sai yake cewa, a da Allah ku yi haƙuri, kun ga wancan matan ta kira ne, wato ta zo da wani magana ne. Ta ce tana da wata yarinya rainiya ce, mahaifinta ya mutu ya bar mata dukiya, yarinya kuma ta kai manzalin aure, shi ne take neman salihin namijin da zai aure ta domin ya taimake ta wajen riƙe wannan dukiya. To saboda haka ni a majalisar nan zan zaɓi wani wanda yake na ganin shi ya fi kamata. Sai kawai malami na sai nuna ni. Amma a lokacin kafin ya ba da labarin cewa tana da dukiya, cewa kawai kana son aure, ya ta shiga ta mala wani son aure, kwana na uku bai ci ba. Wani son aure kuma. Sai ce kwana uku baka ci baka ci ƙwarai da gaske. Sai ce inna lillahi, ya aka yi ba gaya mai? Ce to aka maka Allah ga Ubangiji na gaya maka. Ce to shikenan. To yanzu dai a taƙaice dai kai ne ya kamata dai, yanzu dai gashi matan nan ta ce yadda tana da dukiya da sauransu, to na ga gaskiya ba mai amana irin ka, kai zan ba mu kai haƙuri ka aure ta. Yace al shiga ta malam aya haka, ya ce amma yi. Shikenan sai aka daura aure. Yace da aka daura auren sai aka ce za mu je gida a tare. Yace sai na ga an kama hanya da ni ana tafiya da ni, ga hanyar da ke bi ta ke bi da ni inda na bi dazu. A'a, ana cikin tafiya sai daga gidan da na fito inda na sa abinci zan ci, gidan aka kai ni. Sai aka ce to nan ne gidan za ku zauna, ga gida ga komai da komai, kaya kayan abinci. Sai ce malami na sai ga kawai ina ta kuka. Ya ce a kai me yasa kake kuka bayan ka samu wannan daula? Ya ce an shiga ta ba da ai dole in kuka. Ya ce kai ka san me ya faru? Ya ce a da zafa na shigo gidan nan ba. Ya ce me kai a gidan nan? Ya ce wallahi yunwa ya sa na shigo. Na haɗa abinci zan ci sai na tana cewa haramun zan ci tunda Allah bai bani ba. Na haƙura kuma a kaga Allah sai ya dawo min da shi ta halala. Wa man yattaqillaha wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.